وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Kanku kuka kirkira sunayen nan, wani suna da aka wa wani ba a san ina na an ka ciro wannan dalilin ne mai wannan suna ba. Ku ne da kanku kun ka naɗa musu wa'annan sunaye. Sammaitumuha, Allah ya ce antum ku kanku, wa aba'akum da ubannanku, ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai jidda wani hukunci ba daga wurin shi. Bari in baka misali da Sheikh Ahmad Tijjani. Ka ɗebe kiyayya da izala, ka ɗebe gaba da masu wa'azin izala, ka ɗebe gabarka da cin zarafinka, ka kwantar da hankalinka, buɗo muna alƙur'ani ka gwada muna ina suna ne yake. Ka yi haƙuri don Allah, cikin haddasani wani an wani an wani, don Allah ka samo mana ina ka tsinci suna ne. Babu, babu shi a cikin Alƙur'ani. Ma anzalallahu biha min sultan. Annabi bai yi magana ba, ba su zo zamani ɗaya ba. Dukka taukau ɗinsu yanzu ba su yi shekara 350 a duniya ba, ba su yi ba. Alƙur'ani nawa da shekara wajen dubu, hijira kawai na da wajen dubu da ɗari nawa da 434 hijira kawai, banda shekarun da aka yi can zubin su a 13 ana Makka. Allah ya ambaci sunayen Sayyidina Abubakar Duddamirat a cikin Alkur'ani wajen sau 18. An yi magana inda ake cewa nan shi aka nuhi, idh yaqulu li sahibihi, masu tafsir suka ce Abubakar kenan. Wani wuri inda ake saukar da wata aya sai a ce nan Sayyidina Umar ne. Har Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa shi law kana ba'di nabiyya, nace la kana Umar, inda bayana ana yin wani annabi, Annabi ya ce ina ganin Umar, domin duk ra'ayin da ka kawo sai Allah ya aiko aya ya tabbatar da ra'ayin nan. Inda ana annabi bayana, Umar ina ganin kai ne. To babu, an riga an rufe doka kamar yadda Alkur'ani ya ambata Suratu Ahzab. Allah ya ce an rufe magana annabci da manzanci, ko annabci ba a sake ba kowa, balle manzanci ai ko ma sako. Don haka cin huska Qur'ani ne mutum ya ce shehi ne an aiko mai salati. Cin huska ne na Qur'ani mutum ya ce an aiko ma malami ne wata addu'a daga sama. Ƙaryata Allah ne cewa kana da wani sako da ake kawo ma daga sama, kana ganawa da mala'ika Jibrilu ku yi magana da shi ko wani dare. Cuwa-cuwa ce ka ce kana da abin da ya fi Ƙur'ani, kuma cin zarafin musulmai ne, cin zarafin addinin musulunci ne, cin zarafin manzon Allah ne, cin zarafin Allah ne ka ce kana da abin da ma ya fi Alƙur'ani. Allah na challenging, yana cewa kullu inistama'atil insu
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض
la ya'tuna zahira. Yaya Allah, wallahi barin gaya muku magana ɗaya. Tun tarihin mutanen duniya da aka yi na farko, ba a taɓa samun mutanen da suke cin huska Allah ba irin wanga zamani. Mutum ya fito ƙyarara ya yi maganar da yake son ya nuna ma Allah ya yi ƙarya. Zamanin ga an ka same ta. Dukkan Samudu da Adawa babu hikayar da Allah ya gwada mana cikin Ƙur'ani inda sun kace suna iya kawo wata maganar da ta hi ƙarfin littafin Annabi Saleh ko littafin Annabi Hudu ko littafin Annabi Sha'ib ko hadda Fir'auna bai ce yana iya kawo littafin da ya yi Attaura ba, hadda shi bai faɗa ba. Manzanni alaihi salatu wassalam. Amma wanga zamani sai Allah ya ce ba wanda ya isa ya magana irin tashi, sai wani ya zo ce ƙarya ne, ga wani salati ya mahi Ƙur'anin gaba ɗaya. Kuma in an yi magana sai a ce jiya an kwana ana zagin waliyyi. An ka ce musu me an ka ce musu? An kai idiot ko ce musu an kai stupid? Ba zage su ba. Ana so ne a ja kai. Wato in ba Najeriya ba, abun zai baka mamaki. Musulmi na ho yanzu an muna ta hada da su akan a kaɗe ta Allah ba. Masu sallah harin Juma'a Suna annan muna rikici da su. Kamata a ce wannan marhala yanzu mun wuce ta, a ce Kiristoci na muka yaƙi da su, su dawo su kaɗe ta Allah. Amma yanzu abin tausayi, abin mamaki, duk wahalar da masu wa'azin nan suke sha, da wayanda aka wa waƙa, da wayanda aka wa zambo, da wayanda aka jifa, da wayanda aka buge su, da wayanda ake tsarewa gidan yari, matsalar musulmi riga na aka son ku dawo ku kaɗe ta Ƙur'ani, ku dawo ku kaɗe ta Allah. In za ku yi addini, ku yi wa da manzon Allah ya ce. To duk rikicin ga da muka sha nan na matsala take. Limamin juma'a sai ya tashi ya ce kai na ƙya. Limamin juma'a ka ce mai annabi Allah ya ce, ya zuba maka ashar. Ko ka ji mutum ya ce duk wanda ya fara tsaye da gemi ya ci kaza kaza.